زماني وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani kuma kuka saba, ni ne naku Suleiman Abdullahi, wanda aka fi sani da Abu Albani. A cikin shirin namu na Bakon Albani TV, shiri ne da bisa al'ada ke karɓar baƙi mabambanta. Wannan baƙin suna zama malamai, ɗalibai, injiniyoyi, 'yan kasuwa, sarakuna ko 'yan siyasa. So yau shirin namu ya yi mana babban kamu ne, dakta ne muka kamo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masu kallon mu za su ji mai sunan dakta.
Okay, sunana Dr. Muhammad Nazir Imam.
Na'am. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To, na gode.
A bisa al'ada mukan so mu ɗan ji takaitaccen tarihin bakon namu kafin mu ci gaba.
Okay, to a taƙaice ni mutumin Kano ne. An haife ni a Kano a Municipal, wata unguwa da ake kira Soron Ɗinki. A shekara ta 1999 a watan Agusta. Sannan na taso a garin Kano, kuma kusan duk karatu na ma dai a nan ne gaskiya.
Daga primary,
Daga primary, secondary, Har university.
har university.
Na yi university a nan Bayero University. Sannan na karanci abin da ya shafi likitanci. Secondary kuma na yi Day Science College Kano, wacce take nan kan State Road.
Sai primary kuma?
Ya primary school kuma na yi FCE. FCE Staff School.
Masha Allah. To dakta, ka san aka ce mutum medical doctor ne, akwai bangarora harkar, to wani ɓangare ne specialization, ko general surgery ne ko dai?
Gaskiya ne kam. Eh, to da yake yanzu ban ɗauki tahassus ba, ban ɗauki ma'ana specialization ba. Da yake shi yadda tsarin yake, idan ka gama kuma daga baya sai ka ɗauki wani ɓangare da kake sha'awa ka ɗauke shi, sai kai masa wani karatu shi ma na tsawon wasu shekaru, sai a ce ka ƙware a wannan ɓangaren.
Masha Allah.
To zuwa yanzu ban ɗauki wannan layin na takassus ɗin ba.
To Allah ya sa albarka.
Na'am.
To ba mu sani ba wacce tsaraba ce ko shawara ko dan kira za a yi ga al'umma wanda zai amfana.
To ni kiran da nake ga al'umma shine duk yadda mutum ya samu wata dama, musamman yanzu kaga mun zo an samu ana ta yin karatuttuka haka a nan wannan Darul Hadisi Salafiya. To ni shawarar da nake ba wa matasa, duk wanda ya samu wata dama musamman ta neman ilimi, to ya ƙoƙari ya amfani da wannan damar tasa, ya ribaci wannan lokacin nasa ta yadda zai amfanar da kanshi sannan ya amfanar da al'umma. Wannan ita ce babbar shawarar da nake ganin ya kamata musamman matasa su mai da hankali a kai.
Na fahimta dakta yana magana mutum ya kan shi ya rayuwar shi wani tsari.
Gaskiya ne kam sosai.
Wanda misali daga shekara kaza zuwa shekaru kaza, in Allah ya raya ni, ina son zan zama kaza, ina son zan yi matakin kaza, in addini ne zan karanta littafi kaza da kaza, in kuma wanda fannin rayuwa ne, ina son in zama misali shekara kaza ina son na kammala digiri na na farko, zuwa shekaru kaza ina sa rai na zo na masters, ina sa rai zuwa lokaci kaza na ɗora PhD na, ko kuma na yi aure, na yi kaza.
Gaskiya kam sosai, sosai. Sosai.
Da gwargwadon da in kuma mutum ɗan kasuwa ne. Mun ji dakta ya yi kira ga cewa al'umma ko kuma mutane su yi ƙoƙari ya zama na a rayuwarsu suna da wani tsari wanda insha Allahu idan aka bi shi za a samu nasara a nan duniya, haka zalika insha Allahu a lahira. To ban sani ba dakta, ko akwai wani abu dai har yanzu, wani saƙo dai?
Sannan kuma kamar yadda ka fara bayani cin shine kamar Mahimmanci tsari a rayuwa. Gaskiya a duk wani abu da aka sa shi a gaba ake so a cimma nasara, to ba zai tabbata ba sai an masa kyakkyawan shiri, an masa kyakkyawan tsari. Sannan kuma dole a samu jajircewa daga ɓangaren shi wanda yake so ya ga ya cimma wannan abin da ya saka shi a gaba. Sannan sai an nemi taimakon Ubangiji da addu'a. To wannan suna da muhimmanci, sai an haɗa duka waɗannan sinadaran tukunna suke haɗuwa sai su ba da nasara.
Insha Allah.
Na'am.
To ban sani ba dakta, ko a likitance a dawo gida.
To.
Mu sani ba wata shawara za a ba al'umma wurin inda za su kula da lafiyar jikinsu da lafiyar muhalli. Ban san wani ɓangare dakta zai magana a kai ba.
To lafiyar, yawanci ni shawarar da nake bayarwa, tun da ka san matsaloli na lafiya suna da ma'ana kashi-kashi ne, ɓangare-ɓangare. To abin da ya fi kyautuwa shine inda mutum yana da wata matsala da take da alaƙa da lafiya, shine ya je asibiti. Idan ya je asibiti, nan ne za a bashi, zai haɗu da ƙwararru a wannan ɓangaren. Sannan za a bashi shawarwari na abin da ya kamata in na shawara ne, in abu ne da yake buƙatar shan magani, ko abin da yake buƙatar wani ma'ana wani intervention haka da sauransu. To shawarar da nake bayarwa, kan mutum ya zauna a gida. Komai sai an fita an nemi ya ake yi tukunna sai ka abin nan. In ka samu, in takalmin ka ya tsinke, sai ka je wajen badoko.
Mai gyaran takalmi.
Idan mota ta lalace, ka je wajen makaniki. To shawarar da nake bayarwa shine duk wanda yake da wata matsala ta lafiya shine ya je asibiti, sai a bashi shawarwari, sannan kuma a haɗa shi da ƙwararru a wannan ɓangaren ta yadda za a yi masa abin da ya kamata. To wannan shine mai muhimmanci gaskiya.
Wato ka san abin da ke faruwa, wani sai ka ga da irin ana hira cika, wallahi kai na ke ci, sai ka ji wani a gefe kawai ya ce ka sha Panado.
Gaskiya ne. To gaskiya wannan kuskure ne. Shi kansa ciwon kan ba kowanne ne lallai za a ce misali irin magani iri ɗaya ne kowanne yake masa aiki ba, tunda su ma nau'i nau'i ne, nau'i nau'i ne. Sannan kuma abubuwan da suke jawo su su ma kala kala ne. Wani ma watakila kawai gajiya ce da stress da sauransu.
Wani bacci za a ce.
Yau wani bacci ne ma. To in ya samu isasshen bacci da sauransu, zaka ga duk wannan abin ya tafi. To shi kuma ba za a ce ga magani iri ɗaya ba da duk wanda yake ciwon kai ya sha kaza, tunda nau'i nau'i ne. Wani in ya sha, an bashi misali paracetamol, wani wani abin za a bashi daban. Wani ma baya buƙatar ya sha magani, kawai shawarwari za a bashi a gano me yake jawo masa. Idan ya kula kuma da wannan, sai kaga ya zauna kalau.
Ta iya wani mahala damuwa ne.
Wani ma Allah damuwa ce sosai kam, wani rashin bacci, wani stress, wani ire-iren su da yawa.
Dan akwai wani
Wani kuma ciwo ne a wani wajen da yake jawo, ko ciwon ido ko wani abu haka, duk yana iya jawowa sosai kam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Akwai wani kawai irin suna hira da abokin shi ne aka sai ce shi yana yawan fitsari. Kawai sai ce mishi wai ciwon suga kake da shi. Ba fa likita ba ne fa.
Gaskiya dai, eh.
A'a, to dai na ga yana nema ya ce ka daina cin biredi, ka daina kaza ka Sai na ce mishi a'a, ni ina baka shawara ka je ka sama likita.
Gaskiya. Likita. To wannan hakan shi yafi dacewa gaskiya, kuma duk mutum mai fahimta da ilimi da wayewa hakan ya kamata yi. Tunda abin da yake jawo a ce misali kana yawan fitsari, shi ma ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne sun fi 100, abu kaza, abu kaza, abu kaza. To mutum ba za a iya gano wanne ba ne sai ka je asibiti. In ma ana tunanin ko ciwon suga ne kamar wannan da ka faɗa, to kamata mutum ya je asibiti a yi gwaji a tabbatar da ko yana da shuga. In ya so in shugan ne, sai a ga wani mataki ya kamata a ɗauka na gaba.
To shi wannan dai kafin in wuce nan din da ya je da ya bi shawarar nawa, ya je ga likita, ya bayani, ya bayani, kawai ya ce mishi aka mai magwajin suga ma, aka yi abun nan cewa lafiyar shi lau, kawai dai ta yi wa weather ne ya canza.
Da tabbas kam, yanayi musamman yanayin
Ya ce mishi a ina yake? Ya ce yana kwana da AC.
Sosai.
Ya ce to wani lokaci sanyi yakan sa mutum ya ji fitsari.
Sosai kam.
Ya ce kuma shi ma abocin shan Lipton ne kafin ya kwanta.
Gaskiya ne. Sosai kam, yanayin sanyi shi ma yakan sa fitsarin, saboda lokacin zafi ne mutum yakan yi gumi, akwai hanyoyi da ruwa ke fita ta jiki. To amma lokacin sanyi ba a gumi sosai, ba a waye, to zaka ga ruwan da yake taruwa a jikin yawanci ta hanyar fitsarin ya fi fita sosai. To shi sa abubuwan suna da yawa gaskiya. Shi sa dai mafi mahimmanci shine duk sanda mutum yake da wata damuwa, kuma komai kankanta ta, kan mutum ya raina ta, ya ce ai misali yana iya rayuwa da ita, saboda abin da ake tsoro kar sai ta girma ta zama misali za ta wahalar yauwa, ko shi ya wahala, ko kuma abin ya zo ma ya gagara.
Beyond control,
To shi sa da wuri ya kamata mutum yana da wata matsala, duk kankanta ta, kamata ya je asibiti a addressing din matsalar da wuri kafin ta zama wata babba. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Na'am.
Likita, ban sani ba ko za a bai wa al'umma shawara, duk da dai an ce da kaji ba daidai ba a je a ga likita. To wani shawara za a bayar wurin irin kai daga gida kafin rashin lafiya zo, wani matakai ya kamata mutum ya bi wanda da taimakon Allah ko da abu zai zo, zai zo da sauƙi, ko kuma Ba ma zai zo ba.
Yawa, to shi ma dai kusan zan iya cewa yana da alaka da wancan din, tunda ta yadda mutum zai san matakan shine ta hanyar tuntuɓa ko kuma bibiya irin programs da ake na harkar lafiya. Misali za a ce, misali ga irin in abin da ya shafi abinci ne, za a ce ga irin nau'in abinci da mutum ya kamata ya abin nan, ko saboda wani kaza, ko saboda wata matsala da sauransu, ko yanayi na exercise, ko yanayi dai na wasu abubuwa da za su inganta lafiyar mutum. To shi kansa wannan mutum ba zai iya sanin sa a karan kansa ba, sai dai ta hanyar bibiya. Misali yana bibiyar su masana su gaya masa, ma'ana ba sai yana da wata rashin lafiya ba, lafiyar da yake da ita a yanzu ya za a iya inganta ta, ya za a iya bunƙasa ta, sannan ya maintaining wannan yanayi na lafiyar tasa, ba sai ya samu wata matsala ba. To shi ma yana da alaka da wancan din. Ba lallai sai mutum ya je asibiti ba, akwai programs da yawa da ake a gidan talabijin, gidan rediyo da sauransu, da insha Allah mutum yana bibiya zai fa'idantu sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Ka san wani in ka ce mishi ya kamata ka je a binciki lafiyar, sai ce ina zaman zama na in je a jawo mun ciwo, A binciko mun wani abu.
a je a binciko. So gaskiya kan ana samun wannan matsalar. Eh, amma dama in dai da ciwo kam in aka je za a binciko shi, amma in dai ba ciwo kuma wannan ba zai sa an je a ce kuma za a liƙa wa mutum ciwon da ba shi da shi ba. Shi hikimar gwajin kuma a riƙa zuwa ana dan duba lafiyar lokaci bayan lokaci shine mutum a tabbatar ba shi da wata matsala, tunda wata matsalar ta yi tana jikin mutum, mutum bai san da ita ba, kuma ba za ta nuna wata alama ba sai lokacin da ta ci ta ci ta bunƙasa.
Sai ta bige mutum.
Yawa, sai ta bige mutum lokaci guda, kuma ta ci ta ci ƙarfin shi. To shine hikimar mutum lokaci lokaci ana ba da shawara a riƙa zuwa ana yin follow up, yana da muhimmanci sosai.
To Wato an aka yi wannan follow up din, in akwai ta tun tana karama, akwai abin da wani hala magani za a ce ka sha, wani kuma za a daura ka akan wani abu ne, wani ma exercise za a
Wani ma shawarwari kawai za a baka, a'a ka guji kaza, ka riƙa yin kaza, ka guji kaza, ka riƙa yin kaza, ko kuma ka rage kaza ko ka ƙara kaza da sauransu. Don mutum ya wannan making wani adjustment din, to sai ka ga amma ba buƙatar sai an kai ga shan magani ko sai an kai ga yin wani ko aiki ko wani abu da sauransu. To shine gaskiya.
Amma a zauna a ce sai ran da ciwo ya kama mutum a ɗebe shi magashiyan, a zo ana ta neman ma inda za a mai allura ko kuma za a ja jini a wani abu, abin ya gagara.
Sai abin ya zama jidali. Sosai kuwa. Sosai kuwa. To ba ma so a kai ga matakin hakan gaskiya. Shi sa shawarar dai bata gushe ba, tana zamantowa shine kullum a riƙa tuntuɓa, a riƙa tuntuɓa. To wannan shi zai sa sai kaga an zauna lafiya, mutum ba shi da wata matsala da za ta jawo masa wannan sosai.
To likita, motsa jiki shi ma yana da amfani sosai a jikin ɗan adam.
Eh, a ƙwarai da gaske, motsa jiki yana da amfani matuƙa da gaske. Yana taimakawa ɓangarori da yawa na lafiyar mutum, abin da ya shafi lafiyar zuciya, lafiyar jiki, rage kitse, rage nauyi da sauransu haka, da kuma ma'ana bunƙasa wasu sinadarai haka na garkuwar jikin mutum. To duk yana da alaƙa da wannan gaskiya, ƙwarai da gaske.
To likita, to shi jan nama yana da wani matsala ne? Na wani lokaci sai ka ji an ce wani kai ya ci nama, wani kuma sai a ce ka ci nama. Abun ne sai
Eh, gaskiya jan naman yana da, musamman wanda suke da suka riga suna da wani ciwo, ko ciwon zuciya ko matsala irin ta kitse da sauransu. To za ga ana ba da shawara mutum ya ɗan riƙa ja baya da shi haka, saboda yana da sinadarai da yawa, musamman cholesterol haka, yana da yawan cholesterol sosai da sauransu. To shi kuma cholesterol din wani lokacin shine ke jawo zaka ga jijiyoyin jini haka suna toshewa, magudanai na jini kamar pipe na ruwa a ce ko leda ko wani abu yana ta toshewa. To sai ga baya gudana yadda ya kamata da sauransu. Sannan banda wannan akwai wasu matsalolin da yawa haka da yake jawa da suke da alaka da ciwon gaba da sauransu da sauransu. To wannan shine gaskiya.
To yanzu mutum mara kiba kamar ni, lafiya lau, ci gaba da cin nama na?
Gaskiya dai kam. Eh, ai cin naman ba wai cewa ake gaba ɗaya ba a ci ba.
Amma dai a rage.
Eh, yauwa, sai a duba kuma wani iri ya kamata a abin nan. Sannan kuma misali idan akwai wani ciwo shi ma da yake ƙara ta'azzara, misali amfani da, ma'ana amfani da shi irin wannan naman zai ƙara ta'azzara wannan ciwon da sauransu, to ana ba da shawara a nisance shi.
To misali a nama, a cin nama, likita, kaka ce na cika matsawa, ni ma abocin nama ne.
Kana son nama da alama.
Ina son nama ne. To misali wanne ya kamata ya fi zama shawara, ko da za ka zama kana ci, to wanne za a ba da shawara?
To shawara dai da ake bawa shine na karamar dabba, musamman ma ko tsuntsaye haka, kamar ka ce irin su kaji. Yawa, kaji ma wasu na ba da shawara a dan ɗaye wannan fatar, saboda ita fatar nan tana da yawan wannan cholesterol din haka sosai, musamman wannan shi sinadarin na cholesterol yana da yawa a jikin fatar. To wasu na ma ba da shawara a ɗaya fatar, amma dai mahallin shahid shine ita shi naman, gundarin naman in ka dube shi to yana da ƙarancin matsaloli haka fiye da shi wancan nama da sauransu sosai kam.
To su ƙananan dabbobin an ce kuma, kasan likitoci abubuwan naku ne, sai kuma aka ce mana kuma wai na local chicken sun fi agric.
Eh, haka ake cewa gaskiya. To amma ni bani da wani abu da na taɓa karantawa tabbatacce gaskiya akan cewa maybe wannan yana da wani bambanci akan ko wannan yana da wani fifiko akan wannan. Eh, gaskiya.
Ina ga za mu samu nutritionist kuke ce musu ne ko likita?
Gaskiya Kan ɓangaren abinci, masu kula da harkar abinci kan.
waɗanda za su za mu tattauna sosai akan
Sosai kam. To kaga mun koma shawarar waccan kenan ta ɗazu kenan.
To ya kasan inda abubuwan
Sosai kuwa, tunda su ɓangaren su ne gaba ɗaya, sosai kam.
To insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan ita ce 'yar tattaunawa da muka yi da dakta, kuma ina fata insha Allah za mu amfana. Dakta, muna maka addu'a, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma sannan ina a gurguje ina amfani da wannan dama, ina addu'a Allah ya ji kan marigayi Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta masa.
ya mai da Amin ya
Sannan Allah ya albarkaci wannan gidan talabijin.
Amin ya
Allah ya bunƙasa wannan makaranta.
Amin ya
Allah ya sa a ci gaba da amfana kamar yadda shi malam ya kafa wannan makaranta.
Amin ya Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ainihin jalin za mu shirin. Muke muku fatan alkhairi, muke addu'a Allah ya mai da gida dakta gida lafiya. Duk da bawa mu ne, ka san ba Kano ne, ya zo wurin iyayen gidan shi.
Lallai kam.
To Allah wani ya sa albarka.
To amin.
Allah ma rayuwa albarka.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi